رسل نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amin haƙuri shugaban taro, dukkan matakai na girmamawa na bi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a wannan wuri, muka haɗu domin tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwarmu ta duniya da kuma lahiranmu. Na tashi jikina a sanyaye saboda laccan da shi ɗan uwana, abokina, Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gabatar ta sanyaya min gwiwa. Da da ya fara magana akan shugabanni da irin nauyin da yake kansu, sai ina murna, tunda ni ba shugaba ba ne, ba kuma nauyin kowa a kaina. To sai ya zo ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sai ya zo ya tattaro gaba ɗaya sa kwando guda. To wannan sai ya kashe min jiki. To wannan lakcoci masu tsada da aka gabatar, kamata ya yi a ce kowannenmu ya duba ya ga menene zai amfani da shi a cikin wannan laccar, me zai ɗauka ya sa a cikin rayuwar shi don kar ya zo ya fada cikin matsalolin da ya bayyana mana. Saboda haka amfanin waɗannan lakcoci da aka yi tun shekaran jiya ko jiya zuwa yau, wanda za a yi a kammala shi zuwa gobe, to ya kamata kowanne daga cikinmu ya ɗauki abin da yake so ya yi amfani da shi ya sa a cikin ayyukan shi. In Allah ya baka mulki ne, to da ya za ka yi amfani da wannan mulkin don ka sami lahirarka? In Allah ya baka dukiya, ya za ka ɗauki wannan dukiyan ka yi amfani da shi ya zama wannan dukiyar ta cuce ka ranar tashin alkiyama? In Allah ya baka ilimi, ya za ka yi amfani da ilimin kaga cewa wannan ilimin ya ce ta ke ranar tashin alkiyama? Haka wanda Allah ya bashi lafiya, wanda Allah ya bashi ‘ya'ya, wanda Allah ya bashi ko me kake gani yana da amfaninsa. Mun ɗauka dukiya kawai in mutum yana da nairori yana wasa da su, to shine mai arziki. Arziki kowa da wanda Allah ya mishi. Wata Allah ya mata arziki na ƙwaƙwalwa, in ta zo inda za a dinga sayan abin da ke cikin kwakwalwarta ba za a iya saya ba. Wata Allah ya bata arziki na aihuwa, wata Allah ya bata arziki na mutunci da karrama mutane. Saboda haka kowa da abin da Allah ya bashi, kowa ya amfani da abin da Allah ya bashi don ya samu tsira a wajen Allah. Ina matuƙar godiya ga wannan ƙungiya mai albarka, wanda wannan shine taronta na 20, wato shekara 20 kenan ake gudanarwa, wanda a cikin wannan shekara 20 ɗin wanda ban iya halatta ba watakila ƙwaya uku ne kawai, da ni da amini na AIG Sheikh Ahmad Abdulrahman. Ba dan aiki ya zuwa cakuɗe mishi ba, duk inda muke in za a yi taron komai kukuta da za a yi, to sai an kukuta an taho domin mu ga cewa mu ma mun ba da gudunmawa. Na ji daɗi da na haɗu da shugaban.